Assalamu alaikum warahmatullah. Ga wani aiki kullum ake so a yi shi, jalbil yaumiya ne, ba shi da wahala kuma wallahi la'azim yana kawo kuɗi manya. Eh, ba za a ce na hauka ba, amma dai su za su iya so su rikita ka, saboda za ga samun ba irin naka ba ne. Saboda shi sakandami in dai yaron su baya jin yanayi. Ƙasa ba kuɗi ba mai kai kaga ba kuɗi. Ka gwada ka gani in kana ganin ba kuɗi ɗin. Yanda ake aikin, in ka ga dama kai nafila, in ka ga dama ka batta, in ka ga dama kai miftahil amal, yana da amfani, yana da kyau, ka ga dama ka bar shi. Eh, salati dai da farko da ƙarshe a aiki ya zama wajibi in kana buƙatar ijaba. Eh, kai salatul fati uku, ka rufe da jauhara uku, to aikin nan ko ya cika ko bai cika ba zai yi tasiri insha Allah. Domin dama ita jauharatul kamali ko aiki ya cika ko ya yi naƙasu, to tana cika maka shi da falala Annabi Muhammadu kenan. Allah yake cika aikin. To gashi nan ana akan samun kuɗi kawai ake, ba a yin shi akan wata buƙata kawai. Kawai jalabi ne wannan, jalabi ne kawai. Eh, ana karanta ya Latif ƙafa 129, amma ni na zo bana karanta biya in nida, ina cewa ina sa lamul ma'arifa ne. Al-Latif 129, Allahumma ko kuma Allahu Latif bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul aziz 129. Sai a margashu gash gashashu shashu gash gashashu, za ka karanta 129, sai ya barru 129. Eh, bayan ka idar, amma in so samu ne in ka karanta ya Latifu sai ka karanta wannan kuɗuba ƙafa ɗaya. Ma'ana in kai ya Latifin 129 sai kai wannan kuɗuba ƙafa ɗaya. Ajib ya Mika'ilu, Allahumma inni as'aluka an tarzuqani rizqan katiran kariman wasi'an halalan tayyiban min ghairi ta'abin wala mushaqqatin wala bairin wala nasabin innaka ala kulli shay'in qadir. Amma in na zo ina cire halalan ɗin nan, arziki mai kyau. In a dalili kuwa a wannan kuɗubar, dalilin da yasa ni nake cirewa a yanda na fahimci Allah, iya fahimta ta da kuma yanda malamai na kuma arifai suka faɗa. In ka roƙi Allah a cikin roƙonka kana cewa rizqan halalan, to abin zai yi jinkirin zuwa, zai zo amma zai yi jinkiri. Yau kuma a ƙarshe ka ce bila mushaqqatin. A kiyaye, kamar ai salatul tunajjina ne in mutum ya zo wato balliguna biya qasal gayati min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamati, a ba nan ba, amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunajjina biha min jami'il ahwali wal afati wa taqabbil lana biha jami'al hajati wa tudahhirna biha min jami'is sayyiati wa tarfa'una biha indaka ɗin nan ana cire ta. In ka ce indaka wallahi to wataƙila abin sai a lahira. To shine halalan tayyiban. To shi ma za ka iya cira, za ka iya cewa wasi'an tayyiba min ghairi ta'abin wala mushaqqatin wala bairin wala nasbin innaka ala kulli shay'in qadir. Dan abin ya saurin zuwa maka, ba wai dan kana gudun arzikin halak ba. Allah ya sa an fahimta. Sannan in kai addu'an ma, in kai Allahu latifun bi ibadi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyul aziz, sai ka gabatar da kuɗuba. Sannan sai kai amarga shiga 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 shiga, za ka yi shi 129, sannan kai kuɗuba, sai kai ya barru, sai kai kuɗuba ƙafa bakwai daga ƙarshe. To wallahi aikin nan ana samun abu mai muhimmanci a riƙe aikin. Ai da ganin rubutun an san daga inda yake ko ina harazumawa. Allah ya ban mu da annabi. 090 25 42 36 66.